أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. إن الله يدى wannan littafi da aka sa Anwarul Muhammadiyya tarihi ne na Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam, wanda duk ranar Alhamis da Juma'a za a rinka gabatar da shi a wannan waje dan masoya Annabi dama suna ji ana fassara shi da Hausa, kuma gashi za a rinka yin sa da Larabci kuma ana fassarawa, ba dan kuma dan ƙarin ƙauna ga Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Da fatan za a fara lafiya, Allah ya sa yadda muka fara farkon littafin lafiya muka ƙarshen sa lafiya.
Amin.
Kuma wannan littafi ku sani ya taro abubuwa masu mamaki da yawa. A kamar inda na sha bayani, akwai yaƙoƙan Annabi guda 77 a cikinsa, tsakanin yaƙi da ayari da sariya ta manzo Allah 77 yayi a birnin Madina da wajen Madina. Kuma 27 manzon Allah ya fita filin yaƙi da kansa, ya je ya zauna a gun da za a yi yaƙin. Ya riƙe takobi a yaƙi guda tara, ya kashe mutum ɗaya, Ubay bin Halfi. Annabi ya taɓa kashe wani kafiri ba a rayuwarsa sai mutum ɗaya tak, shine Ubayyu ibn Halfi. Shi kaɗai ya taɓa kashewa. Shi ma alƙawarinsu ne da manzo Allah. In ya ga Annabi akan alfadararsa duldula, zai ce da manzo Allah, kana kan alfadarar nan duldula zan soke ka. Annabi ce wa iyaz billah, kana kan jan doki ne kuma zan soke ka.
La ilaha illallah.
Kaga kowa ya alwashi, amma mun san alwashin Annabi ai shi ne cikakke.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ƙarshe aka fito yaƙi, da aka zo yaƙi sai ya fito, ina jikan Hashimawa, ina ɗan wajen Abdullahi? Sai dai Ali ya miƙe, sai na Abubakar ya miƙe, sai na Umar ya miƙe, sai na Uthman ya miƙe, Sa'ad ibn Ubada ya miƙe. Annabi ce ku tsaya, ku koma ku zauna, alƙawarinmu ne ni da shi. Annabi shi gashi akan alfadararsa, shi kuma da ya tashi hawa bakin doki, kuma Annabi ya ce kana kan can doki zan soke ka, amma gashi akan bakin doki.
La ilaha illallah.
Wato Annabi ya san abubuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa manzo Allah gaibu kan ta zo ya santa. Nabiyun bi asraril munafiqi fadu.
La ilaha illallah.
Annabi mai fito da asirce asircen munafikai ne tun kafin lokacin fitowa, ya sai ce kaza da kaza za su. To kaji. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi ya kan doki, Ubay bin Halfi ya kan jan doki. Shi Annabi gashi akan doki amma alfadararsa duldula. Suka yi fito na fito gaba da gaba. Shi gashi da silke da kwalkwali da kaya, shi kuma Annabi daga shi sai mayafi. Ka san shi manzo Allah sadaukin sadaukai ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai taɓa yaƙi ya wai sa wai irin wannan kayan kariya ba, janjaminsa shine kariyarsa. An gane janjami, in yi sa farin kaya, yi wannan ƴar ɗamarar da ake belt da ake sawa, in yi ratayo ta nan yi ɗamara da ita a nan, to magana ta sai rawani. In yi rawani, la ilaha illallah, Annabi kyakkyawa ne.
Sallallahu
Eh, kyansa ya isa algaba ta wala. Eh, ya fito kan doki suka yi muƙabala shi da shi, suka yi fito na fito. Ya ɗau takobi ka Annabi sara, Annabi ya kare. Annabi shi kuma da ya ɗaga ikan lisetin tsakiyar nan mararrabarsa inda zai tsarge. Annabi tausayi ne da shi.
La ilaha
Shi baya iyawa.
Na'am.
Tausayi ne zuciyarsa, da tausayi Allah ya cuɗanya ta.
La ilaha.
Gashi ya bashi bayan yana gudu ba ya kawai sai Annabi ya dinga murmushi. Da sai dai aka faɗa ta ɗaya.
La ilaha illallah.
Eh, sallallahu alaihi wasallam bai kashe shi ba. Sai ya ƙyale shi a wannan. Ya ka Annabi suka, Annabi ya kare shi ma ya kai da ya ka haka sai Annabi ya riƙe ta a kaga haka.
La ilaha illallah.
Na san dai ka riƙe ta ko mutum a haka.
Na'am.
To ai ma shi bikon da kai ma ba kaɗan ba ne. Haka Annabi ya riƙe masa. Yayyayyai tana haka ɗin akan Annabi. Ya riƙe tsakanin kaifin da tsinin Annabi haka ya mata. Ya ja ya ja ya ga Annabi hannunsa ko motsi ba yi.
La ilaha illallah.
Annabi da ya ɗauki takobinsa shi kuma ya samu nan ɗinsa nan.
La ilaha illallah.
Aka ce nan. Ya yi haka zai so kama ma sai ya kasa, sai ga Jibrilu.
Ina zuwa sai ya tura hannun annabi.
La ilaha
Sai ta shiga, shi ba zai iya ba. Annabi daban ici. Duk wani tausayi da kake tunani shi fa ya fi uwa tausayi akan ɗanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san dai ƙarshen tausayi uwa da ɗa ko? To shi ya fi wannan. Ya soka masa a nan, ta fito ta nan ya zare. Sai ya tafi gunsa Abu Sufyanu yana iyo. Abu Sufyanu ce yaro ƙarami ce ya fi soken fa kuma ta shiga. Sai raɗaɗin dafin ya rinka shigarsa kirim ya faɗo sai jini rinka tsartuwa a nan ya kai a nan ya faɗi ya mutu.
La ilaha illallah. Na'am.
A wata ruwa aka ce annabi da ya kai masa sara bai samu ba sai ya taɓa ɗan dokinsa, baƙin dokin sai ya faɗi. Yana faɗuwa wannan baƙin dokin sai aka turo majan dokin, sabai suka ce sadaka rasulullahi ya hau mutuwarsa.
Sallallahu alaihi
To akan wannan dokin akan ya tsire shi.
La ilaha illallah.
Shikenan shi kada ya taɓa kashewa. Sai aka ji wani ya ce annabi ya kashe wasu da yawa, to bai gama karatun gun daidai ba.
Hmm. Allah.
Eh, sai ya taɓa kashewa a tarihi nasa. Allah ya sa mu dace.
Na'am.
Saboda haka wannan littafi ya taro abubuwa daban-daban din Allah da za mu ji shi ɗaya bayan ɗaya. Na'am.
Lafiya.
المقصد الأول.
Sai kuma manufa ta farko ta wannan littafi Anwarul Muhammadiyya.
في تشريف الله تعالى له عليه الصلاة والسلام.
Cikin ɗaukakawar da Allah ya wa annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, Allah ya ɗauka manzon Allah fiye da kowa a taska Allahu ba kaman manzon Allah. Duk taska kuma ka duba taska dai, an ce taska fa tarkacen Allah gaba ɗaya ba kamar annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Duk wani mai matsayi ina bayan annabi kowa ya shi.
wasallam.
Ba mala'iku ba ne?
No.
Yaran annabi ne, ‘yan aikensa ne. To me ya rage kuma mala?
Mun gode.
Ba wani annaba ne hadimansa ne. Na rantse da Allah a ran alkiyama duk wata tuta sai ta yi ƙasa.
La ilaha illallah.
Duk wani annabi mai tuta a ran alkiyama ƙasa yake da ita.
La ilaha illallah.
Ka san dai matsayin annabi ya zo da rundunarsa amma sai a ce yi ƙasa da ita ga jagora can ya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mu ba mun ji daɗi mu al'umma annabi ai mun ji daɗi mu. To gode wa Allah. Ka gani to ka ji fa. Allah ya sa mu dace amin. Na'am.
بسبب نبوته في الأزل.
Da kuma rigayar annabtar annabi fil azal, kaji in an ce azal annabi ne kawai ya san azal. Tunda shi Allah ba a ce ma azal. Annabi manu zai a ce da manzo Allah ashi tun azal yake. Wai azal lokacin da ba lokaci shine azal. To shi annabi tun wannan lokacin yake. Lokacin da ba rana ba wata ba taurari ba su ne lokaci ba? To ba su.
Na'am.
Bare su nuna sakan su nuna minti ko awa ko safiya ko rana ko yamma ko dare ko sata ko sati ko wata ko shekara babu.
Ƙara lafiya.
Ba kirgan wannan lokacin bare a ƙirga annabi. To shi tun a wani lokacin Allah ya ce za ka kai annabi ne. Shi ne rigayen annabtarsa fil azal tun azal can azal. Yawwa.
وطهارة نسبه.
Da kuma tsarkin nasabar annabi ya rinka fitowa tun daga Adam.
Sallallahu
Shi annabi Muhammadu ba mani ba ne, shi haske ne na gol Allah ya kirkira. Yana sama tun ba Adam ba Hawwa ba lauhu ba kalamu ba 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 ba.
Sallallahu
Eh, ba su. To duk wani abu da za a ce babu babu shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu sammai bakwai, babu rana, ba wata, ba taurari. Adam babu, babu Hawwa'a, babu lauhu da kalim, babu Sidratul muntaha, babu hijabai gaba ɗaya, ba fadoji gaba ɗaya, babu mustawan, babu aljanna, babu wuta, babu halitta halitta, al'arshin Allah ma babu ita. Ƙarewa kenan. Iskokan nan tun daga iskar junub har zuwa ƙarshen iskokai babu, har zuwa sarsarin atiya babu su. Duniya ba ita, ba lahira, ba mutuwa. To daga Allahu sai ya ƙirƙiro annabi Muhammad.
La ilaha Sallallahu alaihi wasallam.
To ka kuwa magana ta ƙare, wanda ke da wannan matsayin alaga ta malam da me za a haɗa shi? Babu, ba shi da abokin haɗa shi annabi. Shi annabi fardan ne fi sifati, shi kaɗai ne a siffarsa.
Na'am. La ilaha illallah.
Jauharan lam yuqassama, jauhari ne da ba a rarraba shi ba, shi zalla ne, kowa an rarraba shi banda annabi.
La ilaha illallah.
Eh, shi jauhari ne. Za shi ya ce jauhari ne lam yuqassama. Eh, da ba a rarraba shi aka yi ba.
Allah ƙara lafiya.
Da ake cewa kaza kaza, wani ya ce an yi kaza, to shi zallansa ne a cure. Haka yake shi annabi alaihi salatu wassalam. To kaga a nan, to kaga ai ba sa annabi.
Na'am.
Yawwa, to kaji dalili wanda ba tun ba duniya yake. To ai kaga magana ta kare, kuma ko ba lokaci yake, kaga magana ta kare. Na'am.
Wa ayati hamlihi.
Da kuma ayoyin ɗaukar cikinsa, wannan Allah ne ya faɗa kamar inda nake yawan faɗa a baya. In ce wannan ifara maulidi Allahu ne. Allah ne fara maulidi, mu haka muka gani. Shi ne ya fara yi.
Na'am.
Ka san dalili? A cikin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa taurari suka yi ɓula-ɓula, suka yi ƙasa-ƙasa, duniya ta haskaka. Wa yake da iko yi wannan?
Babu. Allah.
Ba Allah ba ne?
Allah.
Ko ba shi ba ne?
Allah.
Allah ne yake da iko yi wannan. To shi yayi. Wata bai cika ba, i cika tsartsar daren 14 da 15 ko 15 da 15. Ya haska ko ƙasa. Rana sai aka ce ta yi ƙasa-ƙasa da zafinta don rahama ce za ta sauka. Duniya ba a yi ruwa ba, ƙasa ta koriya shar, kana tafiya kana taka shakam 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 shakam, ga sama wata ruwa ba. Amma masu ruwan suna ƙasa.
La ilaha illallah.
Yasa ƙasan ma ka ce canja. Da Allah wa ya sa ta wannan, ba Allah ba ne?
Allah ne.
Wai ayoyin hamlihi, aya cikin annabi ce wannan.
Sallallahu.
To ba Allah ne wannan abun ba, in bar da Allah wa zai wannan?
Babu.
Ba maulidi ba ne?
Na'am.
Abubuwa kuma da suka faru na khawariqul adat, kamar yadda ake faɗa. Ƙoramar Sawata ba ta taɓa bushewa ba. Ƙorama ta Sawata. Amma a samun cikin annabi sai ta bushe ƙaraf. Suka ɗaga hankalinsu, aka rinka ɗebo duro-duro na ruwa a wani gun ana kwararawa. Allah ce Jibrilu busa gun wuta ta tashi har abada, wannan ƙoramar mun kashe ta kenan saboda bayyana habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta mutu burus ƙoramar, wuta ta fito a gun. Ƙorama za ta kuma fito a gun?
Ya.
Babu. An yi deleting ɗinta, ba maganarta. Akwai wutar Farisa, majusawa sun busa ta shekarar ta 1000 ba ta taɓa mutuwa ba. In wa'annan suka taso suna busa ta suna bauta mata, in sun to tsufa sai matasa su kama. Su ma in sun ɗauko tsufa sai matasa su kama, haka ba ake mata. Da aka samu cikin annabi Muhammad a watan Rajab a ranar Juma'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce wannan wutar Jibrilu a kashe ta, ba kashe ta zabi. Me kashe wutar ya zo.
La ilaha illallah.
To rahama ne ya zo.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu izo ibusa gun. Shi yasa ka ji ina ce ma ita shi fannin wai a ce wai maulidi wai kaza kaza, gashi Allah yana yi mana maulidi. Kana neman dan bidiya gashi.
Allah Allah
Allah to ba Allah ne fara bidiya ba? In ka ce masu maulidi yan bidiya ne, to gashi Allah ne yanzu yake yi. Ya za kai kuma?
Na'am.
Waye kai?
Wallahi.
Ai an ce abu ne ya shafi annabi Muhammadu, ishiru da bakinka. Kai abun ya fi ƙarfin kanka. Me za ka iya faɗa? Allah ne fa ike wannan farar da abun.
Na'am.
Duniya ba a taɓa gani ta yi irin wannan ba sai a zamanin cikin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wutar ta mutu buris, suka ɗebo gumaguman itace ake hura. Allah ce Jibrilu zartawa agun, kogi ya tashi agun, har abada wutar ta mutu kenan. Jibrilu izo iga sun sa gumagumai wai wuta za a hura bayan Allah ya kashe ta.
La ilaha illallah.
Izo ya tsarta sai kogi ta suka itatuwan suka nutse a ciki. An ce ma mutum biyu ne suka rasu. In ka ɗauki ɗaya batul garra'u, mutum biyu garin janyo itacen icen ya ja su.
Na'am. La ilaha illallah.
Waye wannan? Ba Allah ba ne?
Allah ne.
Allah ne wannan abu. Ba ma mutane ba ne, shi Allah nuna waye a yi. Mun koyi muke da Allah ma.
Mm.
Duk wanda zai maulidi ba koyi ke da Allah ba, kai ka isa kai annabi wani abu?
Na'am.
In ba Allah ne faɗi wannan abun ba, waye sai kirkiro annabi ce annabi ya kaza? Ko ka isa ka gaya ma wannan? Ba kai sai gaya ma wannan ba. Allah ne yake yi. Ko muna faɗan littafan da suke a ciki. Wannan littafin duk zaka ji ɗaya bayan ɗaya abubuwan da suka faru. To kaga wannan kenan.
Na'am.
Abu Sharwan sarkin Kisra, duk malaman nan kowa san wannan tarihin. Sai suka ce, sai ce shi Abu Sharwan, aka ce Anu Sharwan, aka ce Abu Sharwan. Shi ne sarkin Kisra na wannan zamanin. Duniya tana tsoronsa. Ya ce kai, ita da mutanensa, Ice wannan katangar tawa ko busa alkiyama in ma gaske ce bata isa ta girgiza wannan katangar ba. Sai gashi a samun Annabi Muhammad, la ilaha illallah, ta girgiza ta dare, zanko 17 na saman kan katangar suka zubo ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam. Saboda
Gadonsa na mulki kaurin ƙafar gadon ta kai kaurin dabino, ta ɓalle, Jibril ita keta da ƙafa kuma ta azurfa haɗe da ƙarfe, ya faɗo igoge hanci, ya tattaro masana ‘yan ƙwafa a fadarsa, ya ce wai me yake faruwa ne, ya aka yi wannan katangar ta tsage? Aka ce sarki na kai da kace ko busa alkiyama, to ba busa ba ce, wani ɗa aka haifa, annabin annabawa, jagoran duniya da lahira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya sunansa? Aka ce hatta ki saffakin da mushrikina, kace kace zuwa shirka in ya
Mushrikina. Sallallahu alaihi wasallam.
Imana.
bayyana. To me wannan matsayin algaba ta malam?
Sallallahu.
Aka gaya ma shine zai bayyana, sai ce to
Hey, ya Rasulullah.
kaji ba ta tsage.
Hmm.
Duk malamai suna yawan karanta wannan wajen, ba a baki na ka fara ji ba.
Hmm. Na'am.
Ba haka ne, malamai duk ba sun yi bayanin ta ba.
Na'am.
Ta zo ta yi wannan abu, algafa ta malam, ‘ya'yan bishiya da suka bushe aka ga kawai bishiyoyin duniya sun yi kore shar, wacce ba ta da abinci ta zama da mai abinci, ‘ya'yan nan ɓula-ɓula, aka yi ta mamaki.
Hmm.
Ana cikin fari amma gashi fari ya ɗauke, rahama da albarka ta bayyana a duniya, gashi ba a yi ruwa ba.
Hmm.
Wannan ba abin mamaki ba ne?
Hmm.
Waye wannan abin?
Allah.
Allahu ne ya yi.
Na'am.
Mutanen Makka aka yi ta zo musu kala kala kala. Allah ce Jibrilu, duk wata mace ta duniya kar ta ciki sai dai ta haifi ɗa namiji, saboda shugaban mazaje zai sauka a duniya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibril ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, ka ba da umarni yanzu ga mace nan a Banu Sulaimin ta tsuguna kan mace ya fito za a haifa, amma ita kaɗai ce. Sai Allah ce ban yadda ba. Ni nake kirkiran macen kirkin namiji, a je a taɓa kan yarinyar ta haifi namiji saboda shugaban mazaje Annabi Muhammad.
Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye wannan? Ba Allah ba ne?
No.
Ba maulidi ba ne? Ba su ne dai a faɗi darajar annabi da albarkokinsa ba? Ba su in mun zo ba shi muke faɗa ba?
Na'am.
Muna cewa annabi dan Allah ne ko muna cewa Allah ne?
Na'am. Na'am.
A muna cewa bawan Allah ne, amma ba ga abun da Allah yake ba, Allah ne yake hidima da kansa. Ba Allah ne yake ma hidima ba?
Na'am.
Ka'aba ta rinka girgiza far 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 far, duk abin da ke cikin ta zai ta karkaɗe shi ƙasa.
Allah ya ƙara malam lafiya da imani.
Amin, amin. Manya manyan kafirai suka zo suka cika, suke cewa to wai ya aka yi haka? Wannan Ka'aba ban taɓa gani ta rana ba. Aka ce eh wallahi wani ne za a haife, shugaban halitta Allah ne gaba ɗaya.
Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya sunansa? Aka ce ana ce ma maz maz, ana ce ma tsabu tsab, ana ce masa rammazu, ana ce ma barakalul, ana ce ma ahidu, ana ce ma himɗaya,
Gaske. Hmm.
Sallallahu.
Hmm.
ana ce ma muhammina, ana ce ma ahidu. Shi zai sauka a duniya, shi sa Allah yake yin abubuwan da dan a san zai zo, dan a san bayyanarsa ne aka yi wannan.
Sallallahu.
Waye bayyana da wannan? Ba Allah ba ne?
No.
Mutum ya sai wannan?
Na'am.
Dabbobin daji wahashi ba su ne daji ba?
Na'am. Allah
Sai a ga sun danno a guje sun yo gabas. Mutanen Makka da Madina da nan Banu Sulaimin zuwa su Tahama zuwa su Yamama zuwa gasi nan suna ta mamaki ya dabba take gudu, in ta to sai ta ci karo da yan uwarta. Ina za ku ne ku, ina za ku? Wallahi mun zo muku bishara da wani ana ce masa Almahi. Duk dabba da mahi ta san manzon Allah.
La ilaha illallah.
Yanzu kaza nan zaka ce ya suna annabi, sai ce mahi. Da yake kowanne abu akwai, hatta dutse akwai sunan da ya san manzon Allah da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga dabba fa kenan fa, mahi, wai mai share kafirci shine mahi, sunan annabi ne Muhammadul Mahi.
Na'am.
Mu ma shi muka zo muku bishara, sai su koma suna murna. Kwarawa su ne masu kama kifi ko?
Na'am.
Suna cikin ruwa, kowa sai a ga ya wannan abar mai itace a jiki.
Wannan fata.
Batsa ba ba batsa ba, wannan abar da ake tarkato kifi a cikinta.
No.
Koma koma.
Koma ne su mutu su bai koma a guje. Su ji manya-manyan dabbobin cikin ruwa, kifin nan da ya haɗe Annabi Yunus ɗan mata.
Na'am.
A teku yake, da ya wani buga ruwa jefo manya-manyan kifaye da doruna da kadoji da guzoji manya-manya fa ya fito da su waje.
Na'am.
Ya ce ku fita ku yi bishara.
Wannan kifin wannan ya haɗe Annabi Yunus dan mata ɗin nan. Wannan Allah ya saukar da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
من الظالمين.
To shi wannan kifin sunansa Bahamutu. Allah ne ya kirkire shi. Kuma ya ce ma abincin yan aljanna ne, ya ce ma amma a nan duniya ma za ku iya cin sa.
Allah ƙara lafiya.
Ya fi unguwar nan girma. Unguwar nan ɗin me? Wallahi sai ya haɗiye ta.
La ilaha illallah.
Shi ne wanda Annabi Suleiman ɗin ya ce zai ciyar da duniya.
Allah ƙara lafiya.
Allah ya ce da shi Annabi Suleiman za ka ci da bayan ya ce ya Ubangiji zan jarraba. To yaushe za ka yi ce a bai kwana 40, to kai da za ka ciyar har sai ka ɗau kwanaki ka san ba za ka iya ba. Ya tara abincin da za a biya na cikin ruwa him ya kai kusan girman dala wanda za a ɗan barbaza musu fara ci. Yi tara na cikin gari layi layi, alkama alkama, ko ina waina gurasa ko ina ya zuzzuba. Wannan kin ba mutu aka je aka tara nasu da ya leko haka. Allah wallahi yana lekowa isa harshensa ya kalmashe wannan abincin ya haɗe koma ya buɗe baki.
Ƙara lafiya. Ah, wanda bai yake ba.
Annabi Suleiman ya ce ifrita aje a fara zuba na cikin ruwa, ya zo ya ga gun tantagarya ba komai. Yace ina abincin nan ba a mutu ne ko ce malam ka ce da Suleiman ba Allah ya mana ake irin wannan 40 kullum Allah yake ma.
La ilaha illallah.
To Allah ba shi ke ci da ba ba, kai ba kai saka ci da ni ba.
Gaskiya ne.
Allah ne zai ci da kowa. Za ga kowa ya fita kowa da rabon da Allah zai bashi. Haka tsarin Allah yake. Sannan Annabi Suleiman ya ce kai Allah ya aiki na tuba. To ba zai iya aikin ba shi ba kansa ba zai iya ba. To shi wannan kifin to dabbobin cikin ruwan bushara suka rinka yi da samun haihuwar manzon Allah alaihi salatu wasallam. Sannan Allah subhanahu wataala ya turo mala'iku ce aljanu suna hawa sama wani kan wani dan su saci ji su zo su gaya bokayensu. Sai Allah ce to a wannan haihuwar mu tsare Jibrilu za ga wani mashi shu ya wuta to irin wannan burbuɗin ne. Allah ce in aljani wani ya hau kan wani sai Allah ya turo mashi na tauraro sai isoki tsakiyarsa in ya bindiga a nan. Da yake su aljanu Allah ya ce ba za su mutu ba sai a ƙarshen duniya. Ya goshi za su ka dame mu suka buwaye ma Allah.
Allah ƙara lafiya.
Sai a ƙarshen duniya za a daka musu a duk su mutu. To saboda haka sai cikinsa yi bindiga kuma cikinsa wuta ne. Wuta ne da ƙashi da ƙazanta shine cikin aljani kawai. Shi aljani abincinsa ƙashi kashi. Mushe shine abincin aljani. Shi yasa yawanci ba a so mutum ya je kududdufi da tsakar dare saboda sunan suke zuwa su ci ƙashi nan suke zuwa su lashi kashi shine abincinsu.
Na'am. Na'am.
Ƙazamai ne ma.
Gaskiya ne.
To shine abincinsu ko ba haka ba?
Na'am.
Allah ka tsare mu. To kaga wannan ta sa a ƙarshen mu'amala shi wannan me nake ce ma ba kifin bahamutu to shi ya fara nuna cewar ga yanda rayuwar haihuwar Annabi Muhammad take.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Watso wa'annan dabbobin da yi. Duk bishiyar suka rinka sai a kama kifi a ɗauka a danne shi a yanka ta ƙici. Ya ce ba ce ake so a yi ba bushara izo ta haihuwar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Dole kana kallon kifi ya kusan kaiwa dan mariki haka zai ka bashi ya koma cikin ruwa. Ija ka ki ruwa dole ka sake shi. Dama bushara ya zo kuma ya bushara. Kaga yan uwa a nan mu ba mu muke cewa maulidin nan duk da ake yi Allah ake koyi.
wasallam.
Shi ya nuna duniya ga yanda ya tun kafin wannan lokaci. Kuma izo i bayyana rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam. Na taɓa faɗa maimaita. Da aka zo haihuwa Annabi me bai faru a gidan sai da Amina ba. Akwai dogadi guda ɗaya na mala'ika da Allah ya saukar tsakiyar gidan sai da Amina. Allah ya ce ka kowa ya shiga gidan. Kowa kai ya shiga. Kuma tana tsakiyar Maka. Abdul Muttalib ba kakansa ba ne, gurasa ya ɗauka shiga zai kai wa Amina. Ina sai da ya je tsakiya sai ya tadda wani mutum ya kai tsawon falwaya 100. Kansa ya liƙe can sama ga mashi a hannunsa. Kawai ci karo da shi haka, ka san koya.
Allah ƙara lafiya.
Ai ka ga ya ababata. Sai ce masa ya aka sai ce fita, ya ce to kawai sai fita. Ba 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 ja in ja.
La ilaha illallah.
An bai annabi matakan tsaro wani mutum ko aljanni bai sai shiga nan gidan ba wallahi. To aljannin me ma?
La ilaha illallah.
Mutum bai ba aljanni shedanci ne.
Allah ƙara lafiya.
Amma ya kasa shiga.
Na'am.
Ƙarshe yana fitowa sai ga sai na Hamza su Abbas ƴaƴansa. Ka ce baba ka daina yawon da yaddare mun ce in za ka wani waje ga Hamza ga Abbas ga Hujulu ga Muqamu ga Migiratu ga Haris ga Abu Talib ga Abu Lahabin duk ƴaƴanka ne ka sa mu a gaba ko ina za mu je. Tashi ne Amina zo in kai mata abinci kuma Da sai tarar wani ma ya hana shiga gidan. Hamza ya ce ya hana, ba mutum ba ne? Ya ce to mutum ne amma babba ne. Sai ce baba ka haife mu sadaukai, kawo. Sai ya karɓa. Hamza shi zai je, ka san Hamza sadauki ne. Ya ce kai kuma wallahi sadauki ne.
Na'am.
Idan ya tafi daji ƙumba ta damusa ba ta fasa rigarsa bare jikinsa. Shi sai na Hamza kuma wallahi in yi zauna a nan ɗin nan ba wannan wuka za ta ci shi. A nan dai i zauna a nan ai ba magana, ya shuri ne.
Na'am. Na'am.
Amman annabi ne.
Na'am.
Ka gani? Wannan ta sa ya karɓi abin ya tafi, tunda shi ya akwai abubuwa. Sai da ije tsakiyar gidan sai ya ci karo da mutum. Iyaka ika kai can a sama ga mashi a hannunsa yana hayaki. Ya ce da Hamza, ya ce aka ce fita, sai Hamza ya ce to eh ba sadaukantaka a nan. Fita ka ga me saboda ishara, ba Allah mai ishara ba, waye sai wannan abun ba Allah ba. Da mala'ikun da suka dubbai kaza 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 da sauransu. Za mu zo kan annabi, za ka ji yadda abin yake. Allah ya sa mu dace. Na'am.
وولادته.
Da kuma haihuwarsa, ayoyin cikinsa da ayoyin kuma haihuwarsa, kamar inda na faɗa ɗin nan duk daban-daban. Yawwa.
ورداءته.
Da kuma shayar da manzon Allah.
وهدانته.
Da renansa.
وأكبر بعثته.
Da kuma labarin aiko annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
وهجرته.
Da kuma hijirarsa.
ومغازيه.
Akwai hijirarsa wanda ya tura daga Makka zuwa Habasha. Ko akwai 'yan ƙananan garuruwa da ya tuttura. Da kuma hijira babba daga Makka zuwa Madina. Akwai hijirarsa daga Makka zuwa Saƙifa. Akwai ta Ɗa'ifa. Da akwai da inda ya haɗu da mutanen Ansaru masu karɓa addini su kai can, suka dawo kuma suka tara annabi.
Na'am.
An gane ai. Yawwa.
ومغازيه.
Da yaƙoƙan da manzon Allah ya yi.
وسراياه.
Da kuma ayari sariya sariya da ya tura, abinda bai kai bataliya ɗaya ba shine sariya. Annabi tura wasu ayari ce ku je waje kaza za su yaƙe ku, amma ku je kawai kafa tuta ku dawo. Ya san wayannan ba mayaka ba ne. Kamar abin da Usuru ya yi, kai gawa ka da Usuru kullum sai ya ce da manzo Allah, shi annabi yana so su musulunta, shi kuma da Usuru tunanin su yaƙi annabi.
Na'am.
To annabi da nan sai ya ɗabi samari haka ya ce ku zo mu je, aka ɗau sanduna ma aka ɗauka. Ba wani shirin yaƙin aka, a sanduna annabi ya ɗauka. Aka je can gaban wadin nakali. Dosuru yana jiran annabi yake jira zai yaƙe shi, shi ya aika da wasiƙa annabi ya zo, in dai zaka iya ka zo ka yaƙe ni kaza kaza kaza. To ga annabi ya to, me zai yi ba sai ya fito ba? Sai ya gudu. Ya ce da yaransa duk ku dutse, wasu kuma sawo bishiya a ɓoye a shaze da ganye, aka sassaje da ganye, aka shiru. Annabi ya zo gun ya ga duk gashi an tattaka gun, ya ce to nan gun, ya ce a zo. Suka ce annabi la guduwa mu je mu faɗa garin, sai ce a yaƙi ba haka yake ba, akwai matansu, akwai tsofaffinsu, akwai ƙananan yara, akwai wanda ba ruwanmu. Kamata a je a faɗa, ka san addini tsari ne da shi. Annabi akwai tsari. Shin an je an faɗa musu ba san abin da aka yi ba, kawai an kama su da duka haka kawai. Kuma Allah baya son haka. A ƙarshen mu'amala annabi bai ce ai haka ba. To ƙarshen mu'amala me ya faru? Sai aka ce to a ɗan saurare su a nan. Sai aka share wata bishiya, aka ciccire ƙauyen jikinta, sai aka ci da manzo Allah ya kwanta a nan. Sai annabi kwanta, sai ɗan ruwa ta so yab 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 haka. Sai annabi nan kwaba rigar har ruwan ya taɓa shi, ya ce wannan alƙawarin mu ne. In Allah ya sauko da ruwa ya ɗan taɓa mu.
La ilaha
Eh, to sai ya cire rigarsa sai ya shanya ta akai. Sai ya kwanta a wajen, kowa ya tafi ya kwanta, sai ga Dusuru. Suka ce Dusuru alaika bi Muhammad.
La ilaha illallah.
Gashi can yanci kadai a jikin bishiya ba kowa. Kai Dusuru sai ka taho. Annabi na kwanci sai ka zo ka zara takobin annabi. Sai ya dan taba shi da kafa haka, sai annabi buɗe ido, sai ya ce wa zai tsare ka? Sai ya ce Allahu.
La ilaha illallah.
Abin da ya faɗa kenan, ya ce Allahu shi zai tsare ni. A wata ruwa ce wanda ya tsaye da sama da ƙasa shi zai tsare ni. Yana faɗa haka sai ga Jibril ya zo. Allah ce dan zungure shi kaɗan.
La ilaha illallah.
Kaɗan ai da kutuba sai ya fatattakewa zai. Dan mikarar sai kawai sai da ya faɗi jefar da takuban da nasan da na annabi.
La ilaha illallah.
Annabi ya ɗauka ce kai wa zai hana ka shi ka ce halinka mai kyau. Eh, to halin manzo Allah. Da ba ne da shi wa innaka la ala khuluqin azim, haka Allah ya ce masa. Yace kana da halaye kyawawa wanda ni Allah nake son su. Wannan Allah iya ba halayensa a Qur'ani. To ai kaga abun so ne wannan. Ko ba haka ba? Ƙarshen mu'amala Shi wannan da usuru ya gaya annaba ka, sai annabi ce gaskiya ne. Al'adan nan tawa da ka faɗa, hali na na tausayi, to ka je na ƙyale ka.
Na'am.
Sai ce amma kakka bi nan, can ma kakka bi, duk akwai askarawa na. Idan suka ritsa ka kan ma in ce wani abu to sun kaddamas. Sai ce nan za ka bi, da igunan ɗin kuma sai ka haura dutse.
La ilaha.
Ka ji karamci na manzo Allah.
Sallallahu.
Izo ya ce kawo hannunka, ka kafa ka, annabi ya ɗaga shi aka ya ɗora zuwa kai kashe annabi.
La ilaha illallah.
Amma shi annabi zai kuɓutar da saboda al'ada ta annabi. Shi yasa mutum ko wani abu ya ma ka ƙyale shi. Haka tsarin manzo Allah yake. Ya cicciɗa ya sama, ya hau kan katanga, zai haura ya ce tsaya ga kuma takobinka.
La ilaha.
Wannan ya zo ya kashe annabin da shi. Ya ba shi kayansa, ya ce je ka da abinka. Sannan ya haura ya gangara ya tafi. Ya je gun mutanensa suka ce ya kuka yi ce kai wannan mutumin akwai kirki. Ban taɓa ganin mutum mai kirki irinsa ba. Sai ko faɗa siffar annabi ta karamci da yi masa. To kai in ba da annabi zai ma wannan?
Wow.
Ka zo kashe ni.
Wow.
Ka ritsa ka. Ai ba za ta ke wa sai. Amma ga shi annabi Muhammad alaihi salatu wasallam kaga abin da ya mashi karamci ya masa. Eh, Allah ya samu dace. Eh, na'am.
وبؤوسه.
Na'am.
وسيرته.
Da kuma me kace?
وبؤوسه وسيرته.
Da kuma aiko shi, wasirati da tarihinsa, shine sira annabi, akwai siyarin nabi, tarihin annabi alaihi salatu wassalam wanda za a ba kaza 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 na rayuwarsa da sauransu. Na'am.
مرتبا على السنين من حين، نعم، مرتبا على السنين.
Me min hina me?
من حين نشأته.
Wato murattaban a jere minasin daga shekaru, min hina na sha'ati tun daga lokacin da ya tasa.
إلى وقت وفاته.
Har zuwa kuma wafatinsa duk za a yi ma bayaninsa alaihi salatu wassalam.
صلى الله عليه
Na'am. Lokaci yayi
وسلم.
sai a tashi nan. To Allah ya samu dace.
آمين.
Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ya ƙara mai wasila da fadila fil jannati. Allah ka bar mu da annabi. Allah ya ƙara mana ƙaunar ma'aiki. Alaihi salatu wassalam. Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai kuma goban Allah ya kai masha Allah.